Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ce tana samun nasarori wajen aikin farfaɗo da kamfanin sarrafa ƙarafa na Ajaokuta. Gwamnatin wato gwamnan jihar Sokoto ya baiwa alhazan jihar sa tallafin sama da naira 400,000 a ƙasar Saudiyya. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi kira ga gwamnan Zamfara da mai ci Dauda Lawal da ya koma jam'iyyar APC. Rundunar 'yan sanda a Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane 9 a wani haɗarin mota da ya afku a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa tana samun nasara wajen farfaɗo da kamfanin ƙarafa na Ajaokuta da ke jihar Kogi. Ministan ƙarafa Shu'aibu Abubakar Audu ne ya tabbatar da hakan a wajen wani taro da ya yi da manyan wato jagororin jam'iyyar APC na jihar a garin su na wato Obunicha da ke cikin ƙaramar hukumar Ofu ta jihar. A yayin taron, ministan ya ce tuni gwamnatin tarayya ta sanya hannu a kan wata yarjejeniya da kamfanoni da za su yi aiki wato za su yi aikin samar da kayan aikin wato kamfanin. Abubakar Abdu ya bayyana cewa gwamnatin na kuma ƙara neman masu zuba hannun jari daga ƙasar China da su sanya hannu wato da su zuba hannun jari a cikin kamfanin. Sannan ya jinjina wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa tsare-tsaren da yake yi wajen farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta hanyar farfaɗo da harkokin sarrafa ƙarafa a ƙasar. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis mai zuwa 12 ga watan nan na Yuni da muke ciki a matsayin ranar hutu bisa zagayowar ranar dimokuraɗiyya ta shekarar 2025. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya tabbatar da hakan a yau Lahadi ta cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar. Sanarwar ta ce ministan ya taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 26 da fara mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ministan ya ce a kowace ranar 12 ga watan Yuni kowace shekara ta kasance rana ce mai ɗimbin tarihi ga Najeriya. A cewar sanarwar, dimokuraɗiyyar Najeriya ta samar da ƙasa mai gaskiya da adalci, yayin da zaman lafiya zai tabbata, makomar al'umma ta kasance a cikin kwanciyar hankali. Ministan ya yi kira ga 'yan ƙasar nan da su ci gaba da goyon bayan dimokuraɗiyya, zaman lafiya, haɗin kai domin ganin Najeriya ta ci gaba da samun nasarori. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya baiwa alhazan jihar 3,200 na jihar sa kyautar riyal 1,000 na ƙasar Saudiyya, wanda ya kai daidai da naira 450,000 na Najeriya. Gwamnan ya baiwa alhazan jihar tashi tallafin ne a jiya Asabar a ziyarar da ya kai musu a garin Minna tare da taya su murnar kammala aikin hajjin cikin nasara. Gwamna Ahmad ya ce ya ba su kyautar kuɗaɗen ne domin tallafa musu kafin dawowarsu Najeriya. Sannan kuma ya yaba musu bisa yadda suka bi dokoki da wato dokokin da ƙasar Saudiyya ta sanya. Kazalika gwamnan ya buƙaci alhazan da su ƙara ƙaimi wajen yin addu'o'in neman zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Har ila yau gwamna Aliyu ya ce gwamnatinsa ba za ta gajiya ba wajen kula da walwala da jin daɗin maniyyatan jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV.
Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya yi kira ga gwamnan jihar mai ci Dauda Lawal da ya fice daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Matawalle ya bayyana hakan ne a wata ziyarar sallah da magoya bayansa suka kai masa a garin su na Maradun da ke jihar ta Zamfara a jiya Asabar. Matawalle ya buƙaci da gwamna Dauda da ya koma jam'iyyar APC domin ganin jihar ta Zamfara ta ci gaba da wato ta ci gaba a dukkan harkokinta. Ƙaramin ministan tsaron ya bayyana cewa jam'iyyar APC ta kasance jam'iyya mai kishin ƙasa da kuma son 'yan ƙasarta. Yana mai cewa matuƙar gwamna Dauda na wato gwamna Dauda wato ya koma jam'iyyar wato ya koma jam'iyyar APC, wato jihar su za ta ci gaba a ɓangaren tsaro da kuma zaman lafiya. Yana mai cewa babu shakka ya ko wato idan ya koma jam'iyyar APC, hakan zai haifar da haɗin kai a jihar. Sannan kuma zai haɗa kai da 'yan kwamitin ci gaban jam'iyyar ta APC. Bello Matawalle ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu na iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, inda kuma yake neman goyon baya ga gwamnonin jihohi har ma da wato sauran shugabanni a ƙasar domin ganin ya samu nasarori. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga iyalan jami'an sojin da suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata a bakin aiki a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnan ya miƙa tallafin ne a yayin wani taron bikin sallah da aka gudanar a garin Maiduguri, babban birnin jihar. Gwamna Zulum ya bayyana cewa kowanne soja da ya raunata a yaƙi da 'yan ta'adda za a bashi naira 500,000, inda kuma waɗanda suka rasa rayukansu za a raba musu sauran kuɗin. A yayin taron, Gwamna Zulum ya miƙa takardar kuɗin ga kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar. Taron ya gudana ne ƙarƙashin babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede da kuma babban hafsan sojin sama Air Marshal wato Hassan Abubakar. An gudanar da taron ne a sansanin soji na Maimalari da ke garin na Maiduguri. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar aƙalla mutane 9 a wani haɗarin mota da ya afku a ƙauyen Kyaramma da ke cikin ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a jiya Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana, inda haɗarin ya ritsa da wato wasu motoci biyu ƙirar Golf. Rundunar ta ce a yayin haɗarin mutane 11 ne suka jikkata. A cewar rundunar, motocin sun yi taho-mu-gama ne bayan da ɗaya daga cikin motocin ta ƙwace wa direbanta, wanda hakan ya haifar da faruwar haɗarin.
Bayan zuwan jami'an gurin, sun miƙa waɗanda suka jikkata zuwa asibitin gwamnati na garin na Ringim domin ba su kulawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar AT Abdullahi ya miƙa saƙon ta'aziyya ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da addu'ar neman lafiya ga waɗanda suka jikkata. Sannan ya ja kunnen direbobi da su kaucewa yin gudun wuce sa'a da kuma bin dokokin tuƙi domin kaucewa afkuwar irin haka. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin Esan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.